أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. A yau ma insha Allahu rabbi kuna tare da mu akan fassarar mafarki a wadda wata ‘yar uwa mai suna Maryam Ibrahim ta yi mana tambaya. Ta yi tambaya cewa ta yi mafarkin tana waya da mahaifinta, so kuma a cikin wayar sai ta ji mahaifin nata kamar yana irin tafiya ne haka, ko dai kawai dai bata ce tafiya ba, kawai sai ta ji mahaifin cewa ya yi accident a cikin suna wayar, sannan kuma ta ji yana ta "Wayyo ciwo, wayyo ciwo." So menene ma'anar wannan mafarki yake nufi? To alhamdulillahi, shi idan har aka ga irin wannan mafarki, malamai suka ce yana da ma'anoni kamar guda huɗu haka a taƙaice. Da farko, mafarkin yana nuni zuwa ga damuwa ko tsoro a zuciya. Idan har ka ga mutum yana waya da nasa mahaifi ko mahaifiya, to kai tsaye wannan mafarkin da aka ji ana waya da mahaifi ko mahaifiya, wannan jin da ta yi, to mafarkin yana nuni zuwa ga tana matse da damuwa da yanayin mahaifinta, wato kamar akwai halin da mahaifin yake ciki, amma tana tausaya masa, tana jin ba ta jin daɗin a halin da yake, tana jin tausayinsa da jin damuwa akan yanayin yadda yake. To mafarkin yana iya ɗaukan wannan ma'ana. Ma'ana ta farko kenan. Don haka to tunda dai har ya zama akwai damuwa ko tsoro da take ji na yanayin da mahaifin yake ciki ko kuma wani abu, to mafarkin yana nuni zuwa ga ana neman idan tana da hali ta agaza wa mahaifin, idan buƙata ne da shi ta taimaka masa. In kuma ba ta da abin da za ta iya taimaka masa, to mahaifin nata yana buƙatar addu'arta, ta yawaita yi masa addu'a domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya cire shi a cikin wannan yanayi. Sannan na biyu, malamai suka ce a bayan tsoro da damuwar zuciya ɗin da take ciki akan mahaifinta, wato tana fargaba akan lamarin da yake ciki, to matsala a gaba ta gaba shine malamai suka ce buƙatar taimako ko addu'a ga mahaifin. Ma'ana dai gaba ta biyu, mafarkin yana nuna cewa mahaifin yana buƙatar addu'arta, ita wannan ya tasa, sai ta dage ta masa addu'a. In kuma taimako ne ma yake nema, tana kuma da halin da za ta iya taimakawa, to ana buƙatar ta taimaka. Kun san musamman matan da mace ce ta yi tambayar, to su mata kusan wani irin tsari da rayuwarsu take da ita, sai dai wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Mafi yawan mata su abin da suke gani nasu kuɗi in sun samu na tarawa ne, na mahaifi ko na miji ko na yaya shine na kashewa. Don haka mace ko tana da damar ta taimake ka watan, sai ta ga a'a, ai kai namiji ne, ba sai ta taimake ka ba. To ban ce dai shi ita wannan Maryam ɗin ba ta taimakon mahaifinta ba ne, a kawai na kawo misalin ne cewa idan mahaifin wani agaji yake buƙata, ta yi ƙoƙari ta agaza masa. Wannan shine abin da mafarkin yake ɗauke da shi na bayani. A gaba ta uku shine malamai suka ce rashin nutsuwa ko kuma labari mara daɗi a game da mahaifin nata. Ma'ana dai mahaifin nata ta san, ma'ana ba ta nutsu da halin da yake ciki ba. Ma'ana kamar irin ko ƙila ba sa tare, tana wani guri, shi ma mahaifin yana wani guri. To wannan Wayar da ta ga tana yi da shi binciken labari ne. Duk inda ka ga mutum yana waya da wani a mafarki, to waya tana nufin samun labari, labarin imma mai daɗi, imma mara daɗi. To dai in an ga ana waya, yana ba da bayanin labari ne. To kuma da ta ji ya yi hatsari kuma yana wayyo ciwo, to yana nuna labari marar daɗi ne yake nuna za ta samu daga ɓangaren mahaifinta ko za ta ji daga ɓangaren mahaifinta. Don haka sai ta dage da taya shi addu'a kamar yadda muka faɗa a farko, a ta dage da yi masa addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye shi daga dukkan matsala ko damuwa da ake ganin cewa kamar mahaifin yana fuskanta ko zai fuskanta a cikin lamarin rayuwa ɗin. Wannan shine abin da mafarkin yake nufi. Sannan kuma idan ka ji mutum ya yi accident a mafarki, to matsala ce ake nuna zai faɗa. Haka in ka ji mutum ana ci yana cewa ya ji ciwo ko wayyo Allah ko kaza, to ba yana nufin lalle hatsarin ba ne, a yana nuna wata damuwa da yake ciki ko matsala. Kai da kai mafarkin ana nuna ma yana buƙatar taimakon ka ne, sai ka yi ƙoƙari ka samar agajin da duk ya kamata ka yi masa. Wannan shi ne. Allah ya taimake mu. Gaba ta huɗu, wadda ita ce ta ƙarshe, malamai suka ce nisa ko rashin isasshiyar kulawa, ko rashin isasshiyar kulawa. Ma'ana mafarkin yana nuni zuwa ga ƙila ita wannan mai suna Maryam ko mai duk irin wannan mafarki ya yi nisa ne da mahaifinsa, ba sa samun haɗuwa ko ba sa samun labarin juna ko ganin juna. To idan har ya zamana cewar a kai nisa da wadda kake so, imma mahaifi imma mahaifiya, to yana haifar da irin wannan mafarkin. Don haka kenan ana so in tana da hali ta ziyarce shi, ko kuma in tana da hali ta kira shi a waya, ko dai wani abu makamancin haka. Sannan rashin isasshiyar kulawa, ƙila rashin yawan zumunci ko rashin yawan neman mahaifin, yana nuna dai ba a samun gamsasshiyar kulawa daga gurinta zuwa mahaifin nata, ko daga gurin duk mai irin wannan mafarki zuwa mahaifiyarsa ko mahaifinsa. Don haka sai su dage a yi ƙoƙari a ziyarci mahaifa ko a yi musu wani alheri ko wani zumunci ko wani abu makamancinsa, wanda insha Allahu rabbi ko da ana nesan to za a dinga jin kaman ana kusa ne. Wannan shine ma'anar wannan mafarki da muka ba da bayaninsa. Insha Allahu rabbi za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya yafe mana. A kada ku manta yan uwa, idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.